Darkashin wani siyasar sai a Najeriya, wata 'yar takarar kujerar wakilai na tarayya, Hajiya Khadija Ibrahim, ta doki ɗanta a zaɓen fidda gwanin jam'iyyar APC na jihar Yobe. Wannan batun ya kawo cece-kuce a shafin sadarwa, yayin da mutane sama da 100 suka tofa albarkacin bakinsu, ciki har da Dija Kanum, tana cewa ai duk laifinta ne, dama can kujerar gwamna ta nema, amma sai ta canza ra'ayi zuwa tsayawa takarar kujerar wakilai wanda shi ɗanta ke nema. Mijinta ya yi ƙoƙarin faɗa mata da ta janye ta bar wa ɗan nata, amma ta ki, wanda haka ya yi sanadiyyar rabuwar aurensu. Dubi rashin hankali, ta rasa aurenta sabida siyasa, ta bijire wannan mijin nata wanda ya bata izini. Skin Glamour 14 ya ce, abin na dangi ne. Shi kuma Didi Jumare ya ce, ai yanzu ya koyi darasi, yana da mahimmanci a riƙa bin na gaba. Itkato kuma a nasa ra'ayin yana cewa, ai wannan ba wani abu ba ne, ya yi kyau matuka, za mu riƙa yi wa juna dariya kawai a cikin gida. Ambassador Hope kuma a nasa ra'ayin ya ce, kuma an sake ta aiko. It Salma ta ce, wato ƙuri'a 15 ya samu. DDK 2015 ta ce, kat kenan, wannan shine siyasa. A ra'ayin AA Sadiq kuma ya ce, ɗan kishiya? Maryam Idris ta ce, kishiyar uwa ba uwa ba ce. Da ƙarshe dai Saminu Bungun ya ce, wannan wawanci ne ba siyasa ba.